Wa'innan abubuwa guda biyu jajayen da kuke kallo ta sama, wannan hoton da ke kusa da ni, wa'innan abubuwa guda biyu jajaye su ne ƙodar ɗan adam. Likitoci masana suka ce a kowane sakan 20, wato ƙodar ɗan adam yana ɗigo da bu'uli. A kowane sakan 20 ƙodarka yana ɗigo da me? Da bu'uli. A koyaushe ɗigo, wato yana ɗigo da bu'uli ne shi ƙoda. To Allah cikin hikimarsa sai wa ɗan adam misana. Misana shine wannan abu ƙaramin da kuke kallo ta ƙasa ja, wannan abu jan da kuke kallo ta ƙasa guda ɗayan nan, to shine misana. Wato shi yake tara wa ɗan adam bu'uli. Idan ya ɗigo daga ƙoda, to sai ya zo ya taru a cikin wannan misanar ɗin, wannan abu jan da kuke kallo ta ƙasa. To idan ya cika, bu'ulin ya cika a cikin wato misanar ɗan adam, to sai ɗan adam ya ji yana jin bu'uli, to sai ya tashi ya shiga banɗaki ya je ya biya wa kansa buƙata, ya je ya bu'uli. So likitoci suka ce ba don Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta wa ɗan adam wannan misanar ba, wannan abun da ke tara masa bu'uli ba, wannan ƙaramin abu jan da kuke kallo ta ƙasa ba, ba don Allah ya halitta wa ɗan adam wannan abun ba ko, to suka ce da koyaushe ɗan adam zai dinga yoyin bu'uli ne, da koyaushe bu'uli zai dinga yoyowa ne a jikin ɗan adam. Koyaushe kana buƙatar ka shiga banɗaki saboda mai ƙodar ka a cikin kowane sakan 20 yana ɗigo da bu'uli ne, koyaushe ƙodar ka na ɗigo da bu'uli ne. To ba don Allah ya halitta ma wannan abun ba ko, da koyaushe yoyin bu'uli mutum zai dinga yi, yana buƙatar shiga banɗaki. To Allah cikin hikimarsa subhanahu wata'ala da wajen iya halitta na Allah Maɗaukakin Sarki, to sai halitta wa ɗan adam wato wannan misana ɗin. Idan bu'ulin yana ɗigowa daga cikin ƙoda, to sai zo yana taruwa cikin misanar ɗin nan, wannan ƙarami jan da kuke gani ta ƙasa, bu'uli na taruwa a ciki, bu'uli na taruwa a ciki. Idan ya cika sai ka ji kana jin bu'uli, ka je ka yi bu'ulinka. To na karanta wani bawan Allah ya kamu da wato saratanul misana, wato wannan abun nasa, abun da ke tara bu'ulin nasa, wato sai ya kamu da kansa, wato ya kamu da kansa. Sai likitoci suka ce to mafita shine wannan misanar, wannan abu ƙarami ja ɗin nasa, tunda ya kamu da kansa, suka ce to mafita shine kaɗai a wato yanke. In ba yanke ba to akwai matsala, zai iya rasa rayuwansa, a cire masa gabaki ɗaya in dai yana so ya rayu. To kawai sai likitoci suka cire masa wato wannan misanar nasa saboda ya kamu da kansa. To sai aka ƙirƙiro masa wani sabo, likitoci suka masa dabarbaru a cikinsa dai, suka masa wani misana sabo, suka ƙirƙira masa wani misana. To sai likitoci suka ce masa, bawan Allah, lokacin da misanar da Allah ta'ala ya halitta maka yake jikinka, idan ya cika da bu'uli, to kakan ji bu'uli, sai ka tashi ka je ka shiga banɗaki. Lokacin da yake jikinka, wanda Allah ya halitta maka yake jikinka, in ya cika kakan ji bu'uli, ka je ka yi bu'ulinka. Suka ce to wannan da muka ƙirƙiro maka, to ko ya cika to fa ba za ka ji bu'uli ba, ko da ya cika ba za ka san ya cika ba, ba za ka ji bu'uli ya kama ka ba. Don haka wato kowane sa'a, kowane hawa, ko dare ne ko rana ne, kowane hawa ɗaya ka tashi ka shiga banɗaki kawai, kowane hawa ɗaya ka je ka shiga banɗaki, kowane hawa ɗaya ka je ka shiga banɗaki. Idan ka kuskura ka yi jinkiri har wannan misanar da muka ƙirƙiro maka ya cika, to za ka iya mutuwa a koyaushe, za ka iya mutuwa take idan har ka bari ya cika. Don haka ko dare ne kana bacci ka tashi, ko da rana ne kana aikinka, kowane dai hawa ɗaya ka tashi kawai ka je ka shiga banɗaki. In ba haka ba wannan abun ya cika wanda muka ƙirƙiro maka, to za ka iya rasa rayuwanka, koyaushe za ka iya mutuwa. Allahu akbar. Bawan Allah, ka duba ka ga ni'imomin Allah gare mu. Yanzu wani bai taɓa ma sanin cewa akwai wannan abun a jikinsa ba, kawai shi dai yakan ji boli ya je ya shiga banɗaki. Ka duba ka ga ni'imomin Allah da ke tattare da kai. Yasa abin da nake so da kai a nan, wato fakkir washkur, fakkir washkur, wato ina so ka samu wato ko minti 1 ne a yini, kai in ba a yini ba kowane sati, kai in ya gagara kowane wata, ka samu ko da minti 1 ne ko minti 2, ka zauna kai kaɗai ka yi tunani akan ni'imomin da Allah ta'ala ya maka, ka gode masa. Ka zauna ka yi tunani akan ni'imomin da Allah ya maka. Ni'ima na ido, bawan Allah, ni'ima na ido, ni'ima wato na numfashi, ni'ima na numfashi, ni'ima na ji, ni'ima na hannaye, ni'ima na ƙafafu, kai ni'ima na bugun zuciya. Tun fa kana da sati 5 a cikin mahaifiyarka zuciyarka yake bugu, har yau ɗin nan zuciyarka na bugu baya tsayawa, dare da rana yana aiki. In ya tsaya fa ka san me zai faru? Mutuwa za ka yi. To koyaushe wannan na yi ma na bugu cikin izinin Allah da ikon Allah. Duk wannan ni'iman Allah ne gare ka. Ka duba ka ga wannan misanar ɗin ya cika da bo'oli, ka je ka juye, ya cika ka je ka juye.
Bawan Allah, ni'imomin Allah dai gare mu na da yawa ƙwarai da gaske. Allah Ta'ala ce: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Idan muka ce za mu ƙidaya ni'imomin Allah, wallahi ba mu isa mu ƙidaya su ba, saboda suna da yawa ƙwarai da gaske. "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Wallahi da zaka duba halittarka, ka gan da Allah Ta'ala ya tsara ka, ya tsara halittarka, wallahi bawan Allah, wannan kaɗai ya ishe ka aya, wannan kaɗai ya ishe ka wa'azi. Da haka bawan Allah, ka dinga samun lokaci ka zauna ka tuna ni'imomin da Allah Ta'ala ya maka. Ni'ima na aiki, ni'ima na musulunci, ni'iman da ya fi kowanne. Ga ni'ima na musulunci, ga ni'ima na kaza kaza. Allah ya maka ni'imomi. A matsayinka na ɗan adam, ba ɗan adam cikakke, akwai abubuwan da Allah bai baka su ba, ka rasa su. Amma idan ka duba kuma za ka ga abin da Allah ya baka suna da yawa ƙwarai da gaske. To ka gode wa Allah, ka dinga tunani akan ni'imomin Allah, ka zauna ka tuna ni'imomin da Allah ya maka, ka gode masa, ka gode masa wajen yawan maimaita hamdala, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan kuma da wato yawanta ibada, wajen yawanta ibada. Yawwa, bayan ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, kuma a ga kana ninninka ibada, kana ninninka ibada. Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tashi sallan dare har sai da kafansa suka kumbura. Nana Aisha ta ce masa: "Ya Rasulullah, lima tasna'u hadha wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar?" Nana Aisha ta ce: "Ya ma'aikin Allah, ya zaka tashi kai qiyamul laili har sai kafanka ya kumbura, bayan Allah ya gafarta maka abun da kai da wanda ma baka yi ba? Kai dan gatan Allah ne, kai qiyamul laili har kafanka ya kumbura." Sai manzon Allah ya ce: "Afala akunu abdan shakura?" Manzon Allah ya ce: "Shin ba zan kasance bawa mai godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka ba? Allah min ni'imomi da yawa, dole in tashi in gode masa ta qiyamul laili." Haka bawan Allah, kai ma ka tashi ka ta ibada saboda godiya wa Allah mai girma da ɗaukaka. Ni'imomin Allah gare mu suna da yawa. Muna fata Ubangiji Allah ba mu ikon gode masa. Muna fata Allah kare mu da butulcewa ni'imominsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.